Turƙashi, an kwashe sojojin da ke tsaron gidan shugaban ƙasa karkatakaf na ƙasar Najeriya, Bola Ahmed Tinubu, an kuma canja wasu, wanda hakan na da alaƙa ne da yunƙurin juyin mulki a ƙasar ta Najeriya. Masu kallo da masu sauraron mu, sai ku biyo mu a cikin shirin namu domin jin yadda wannan al'amari ya kasance da kuma yadda ta kaya. Sai dai muna roƙon ku, idan wannan shine karin ku na farko na kallon labaranmu da shirye-shiryenmu, da ku yi ƙoƙari ku danna subscribing da alamar ƙararrawa. Kamar yadda kuka sani, ƙasar Najeriya na cikin wani tashin hankali, tana cikin fatara ta yunwa, rashin tsaro da sauran abubuwa baki ɗaya, da tsadar kayan rayuwa, wanda hakan ya sa 'yan ƙasar suka yi zanga-zanga, suka nuna adawa su da wannan gwamnati kan cewa ba fasa buƙatar ta. Tun daga bayan satin da ya gabata ne sojin ƙasar Najeriya, shugaban hafsan sojoji, ya fito ya bayani akan cewa albashin sojoji bai kai 50,000 ba. Wannan al'amarin na taɓa su, kuma ya yi magana ba su ɗaya ba, ba su biyu ba. Haka zalika aka ƙara da cewa ba za su zira ido ba suna ganin 'yan kasuwa na ainihin ajiye abinci a ɓoye, sai wani lokaci su fito da shi. Hakan ya sa rayuwa ta yi tsada matuƙa a Najeriya. Jin wannan kalamai na shugaban hafsin sojan na Najeriya lallai ya tabbatar wa da mutane cewa to akwai fa sauran rina a kaba, wanda a jiya ne aka tashi da wani al'amari wanda aka kwashe dukkanin wani soja ko wani tsaro da ke cikin bila, bi ma'ana gidan gwamnatin kenan, aka kuma sauya wasu gaba ɗaya, wanda hakan ana tunanin cewa ana tunanin akwai wata maƙarƙashiyar juyin mulki a ƙasar ta Najeriya. Wannan dalili yasa aka kwashe wa'innan sojoji da ke tsaron shugaban ƙasar, aka kuma kawo wasu. To duk da dai hakan dai, masu kallon mu dai akwai dai sauran rina a kaba. Kwa iya ci gaba da sauraron mu da bibiyar tashar tamu, ku danna subscribe da alamar ƙararrawa, domin duk wani abu da ke faruwa ma iya sanar da ku a kowane lokaci. Muna fatan Ubangiji Allah ya zaunar da ƙasashenmu na Afirka lafiya, amin summa amin. Muna godiya yadda kuke kasancewa tare.